بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi kamar yadda muka saba, littafi mai suna Bughyatu Kulli Muslim min Sahihil Imami Muslim, wanda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Muhammad bin Abdullahi al-Maraqishi ya rubuta, rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, a darasinmu wanda ya shuɗe mun tsaya a hadisi na 535, hadisin Shaqiq wanda ya karɓo daga Huzaifa bin Yaman radiyallahu anhu, cewa wata rana suna zaune a majalisan Umar ɗan Khattab, Amirul Mu'minin radiyallahu anhu. Sai Umar ɗan Khattab ya yi tambaya, ya ce, a cikin ku 'yan majalisa, wane ne wanda ya kiyaye hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake magana akan fitina? Sai Huzaifa bin al-Yaman ya ce shi ya kiyaye wannan hadisi. Sai ya ce, lalle kai akwai ƙoƙari, to ka faɗa mana hadisin muje mai annabi ya ce. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fitinan da za ta samu mutum a karan kansa da iyalansa da dukiyansa da ɗansa da ainihin makwabcinsa, ko fitinan da za su fito masa daga wannan ɓangare, to lalle idan ya yi sallah da azumi da umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki, bi ma'ana idan ya yi ayyukan alheri, suna kankare waɗannan fitintinu ko laifuffukan waɗannan fitintinu da ya ɗauka. Sai Umar ɗan Khattab sai ya ce, ba wannan fitina da ke tambaya ba.
Wa ma la halin, malamai suka ce wannan yana nuna mana cewa babu yadda za a yi ɗan adam ya zauna a cikin rayuwa ba tare da fitina ko musiba ko wani mummunan abu ya same shi ba. Yana iya samun ka ta kowane ɓangare, yana iya samun ka, yana iya samun dukiyarka, yana iya samun iyalanka ko waɗanda kake tare da su, waɗanda kake ƙaunansu. Domin duk abin da ya samu wani daga cikin ainihin masoyanka ko wanda kake tare da shi, to ba za ka ji daɗi ba, musamman idan mutum ya riƙe musulunci yadda ya kamata, wani abu ya faru ga ɗaya daga cikin ɗan uwansa musulmi, to zai ji kamar tamkar shine abin ya faru gare shi, ba zai ji daɗi ba. Wannan ma fitina ce. Saboda haka ba mamaki ka yi wata magana wanda bata dace ba, ko ka aikata wani abu wanda ya saba. To idan har haka ya faru, to sallolin da mutum yake yi na farilla ko na nafila, ko azumin da yake yi na farilla da na nafila, ko sadakan da yake bayarwa, zakka ta farilla da sadakan nafila, da umarni da abu mai kyau da hani ga barin mummuna abu, to waɗannan za su iya kankare masa kurakuran da ya ɗauka a dalilin fitintinin nan. Kamar yadda muka yi bayani, har ila yau za a iya samun fitintinu su fito daga waɗannan abubuwa. Fitina tana iya fitowa a karan kanka ta dame ka, fitina tana iya fitowa daga dukiyarka ta dame ka, kamar yadda yake fitina tana iya fitowa daga iyalanka kuma wannan fitina ta dame ka, ko kuma fitina ta fito daga makwabcinka ko kuma waɗanda kake tare da su. Kuma waɗannan fitintinu suna iya haifar maka da ainihin sabon Allah ko kuma waɗansu kurakurai. To idan ka yi sallah ko ka yi azumi ko ka yi sadaka ko zakka ko ka yi umarni da kyakkyawan aiki ko ka yi hani ga barin mummunan aiki, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare maka waɗannan kurakurai. Qultu, shine Huzaifa bin al-Yaman ya ce naji, ko kuma ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul: fitnatu rajuli fi ahlihi wa malihi wa nafsihi wa waladihi wa jarihi yukaffiruha as-siyam was-salatu was-sadaqa wal amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Faqala Umar, sai Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya ce: laysa hadha uridu, ba wannan fitina nake tambaya ba, innama uridu, abin sani fitinan da nake nufi, allati tamuju kamawjil bahri, wanda za ta zo ta rinka tumfafa, wato ta rinka ainihin taki, tana mamaye ko'ina kamar yadda wato taguwa ko taguwa, waɗansu suna cewa taguwa, wasu suna ce taguwa, taguwan kogi yake ainihin tumfaɓa ko kuma yake bunƙasa ko kuma yake tashi. Domin idan ya tashi wani lokacin kana gefe kana kallo, sai ga wannan ruwan da ya tashi kamar yana taɓa sararin samaniya, haka idon ka yake gwada maka. Saboda haka ba za a ga abin da yake baya ba. To wannan shi ake kiransa wato taguwa, taguwa amma ta kogi. To idan ya faru yakan rikita ruwan, yakan ji abin nan jijjiga wato kwale-kwale ko jirgin da yake cikin ruwa. To wannan fitina da za ta mamaye ko'ina, wanda za ta gauraya wuri, ita nake tambaya. Ƙala, sai ya ce, faƙultu ma laka walaha ya amiral mu'minin. Sai Huzaifa bin al-Yaman ya ce wa Umar ɗan Khattab, Allah shi kare yadda da su gaba ɗaya, ya ce me ya same ka, me ya dame ka da ita a halin yanzu ya kai shugaban muminai? Wannan ya gwada sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansu suke kiran Umar ɗan Khattab da suna Amirul Mu'minin. Kaga wanda ya saba wa aqidar Shi'a, su da suke zaginsa ko suke faɗa masa bakar magana ko kuma suke kaskanta shi. Hatta Huzaifa bin al-Yaman, wanda yana daga cikin waɗanda suke magadara da su, Da kansa ya ce, malaka walaha ya amiral muminin, menene damuwanka da ita a yanzu ya kai shugaban muminai? Tunda wannan fitina kai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kuɓutar da kai. Fitina ce wanda za ta fada akan wani, wani ne wanda zai ɗauki taɓargaza, wato zai ɗauki babban laifi, kuma idan ya ɗauka sannan wannan fitina za ta shafi ɗaiɗaikun mutane, amma ban da kai. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqa, ya ce lalle tsakaninka da wannan fitina akwai ƙofa kullalliya wanda aka rufe ta, ko rufaffiya wanda aka rufe ta, saboda haka ba buɗe ta ba har yanzu. Qala, sai Umar dan Khattab sai yayi masa tambaya. Kun ga kenan sun shiga wata magana wanda mutane da dama ba su gane ba, ba kuma za su gane ba, sai idan an yi fassara, sai in an yi bayani. Da Huzaifa ya faɗi wannan magana, sai Umar dan Khattab ya ce, afa yuksaru babu aw yufta ko am yufta? Wai kofan tunda tana rufe, karya ta za a yi ko buɗe ta? Qala qultu la, sai na ce a'a, bal yuksar, kofan karya ta za a yi ba buɗe ta ba. To kaga alaman mafarin fitina kenan, domin duk kofan da aka ce tana rufe ba buɗe ta za a yi ba, karya ta za a yi, za a balle ne. To kaga za a balle ba bisa zaman lafiya ba, ko dai ana rigima, ko ana tashin hankali, ko barayi, ko 'yan fashi da makami, ko wani abu makamancin wannan waɗanda za su karya kai, ko yara ne ma suke wasa suka karya ƙofa, to ba alheri ba ne, don sun yi ɓarna. Saboda haka shine Huzaifa bin Yaman ya ce ai wannan ƙofa karya ta za a yi ba buɗe ta za a yi ba, don idan buɗe ta za a yi to cikin salon alon, cikin ruwan sanyi kenan za a buɗe. Saboda haka alaman mafarin fitina kenan. Na qala, sai Umar ya ce zalika ara Allah yughlaqa abadan. Ya ce to wannan ƙofa inda har karya ta za a yi, to har abada ko ba za ta rufu ba, don kowa an rufe ta ma ba za ta yi kyau ba, sai an yi ne, sai an yi gyara ko sai an sake ta kakaf gaba ɗaya. Wannan ya gwada lalle Umar dan Khattab ya san fitinan da ake magana a kai, shi ya sa ya yi wannan tambaya. Ko za a yi dace a samu wanda ya san fitinan kuma bai manta ba, kuma sai aka yi dace aka samu Huzaifa ibn al-Yaman wanda shi ya san fitinan bai manta ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambata. Don haka shi yasa suka yi zancen da mutanen wajen ba su gane menene ake magana akai ba, tunda dai fitina ce wanda tana kulle, kofan tana rufe. Sai kuma Umar ya yi tambaya, to karya kofan za a yi ko budewa? Aka ce a'a, ainihin karya kofan za a yi, wato za a jawo fitinan ne ƙarfi da yaji. Ya ce to idan an karya kofan kuwa, to kofan nan ta cancanta ko shi ya fi cancanta ba za a rufe ta ba har abada. Saboda haka in ne an karya ƙofa fitina ta fito ƙarfi da yaji, to ba mai mayar da ita kuma ya zo ya liƙe ta ba tare da an samu wata fitina ba har duniya ta naɗe. Qala, mai ruwa ya ce fa qulna li Hudhaifa hal kana Umar ya'lam man al-ba? Shin Umar ya san wannan ƙofa, ƙofar fitinan da ake magana? Ya sani ne kuke ta zance yana maka tambaya kana amsawa? Qala na'am. Hudhaifa bin al-Yaman ya ce lallai wato Umar dan Khattab radiyallahu anhu ya san wannan ƙofa ta fitina, kama ya'lamu anna duna gadin al-layla, kamar yadda ya san cewa kafin gobe ya zo to akwai dare. Ko ka taba jin inda aka yi tazarce babu dare kawai sai rana ta sake yin dole ko ta sake maimaita kanta ta sake repeating? A'a. Kamar yadda Umar ɗan Khattab ya san cewa gari ba zai waye ba sai an yi dare, to haka ya san wannan ƙofa ta fitina da kuma yadda abin zai faru. Saboda haka Hudhaifa bin al-Yaman ya tabbatar mana da cewa lallai Umar ɗan Khattab ya san wannan fitina. Ya yi magana ce domin saboda ya tunatar da al'umma kada su kasance cikin gafala, su rinka tuna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa Dangane da fitintinun da za su faru a ƙarshen duniya da kuma yadda za a magance waɗannan fitintinu ko matakan da manzo Allah ya karantar waɗanda za a ɗauka domin kauce ma waɗannan fitintinu. Na'am, to me ya faru? Yace inni haddathtuhu hadisan laysa bil adali. Yace lallai ni na faɗa masa, wato ina faɗa masa maganganu ne ko muna maganganu ne wanda yake ba wasa ba, ba shirme ba. Algalat shine abin da yake shirme ko kuskure ko hayaniya. To maganganun da muke yi laysa bil agali, ba ainihin shirme ne da shiririta ba. Duk da kasancewa ba ku gane abin da muke magana a kai ba, to hakika abubuwan da muke magana a kai na fitintinu gaskiya ne. Na qala, mai ruwa ya ce fahimna, sai muka ji kwardini, muka ji nauyi ko muka ji kunya, an nas'ala Huzaifa manil ba, mu tambayi Huzaifa ko wace ƙofa ce wannan, wace fitina ce kan wannan, duk maganar da ake kekkewayawa me ake nufi? Yace sai muka ji nauyi ba mu tambaye shi ba. Wa qulna li Masruq, sai daga baya sai muka ce wa Masruq, ɗaya daga cikin almajiransa, salhu, ka tambaye shi don Allah ya yi mana bayani. Fasa'alahu, sai ya tambaye shi, ya ce wai ƙofar nan da ake ta magana ake zagayen, wato zagaye-zagaye a kai, ba a fito fili aka faɗa ba, aka yi amfani da kinaya, wace ƙofa ce? Faƙala Umar, sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce ai ƙofar duk da muke ta maganganu da shi wannan bawan Allah Amirul Mu'minin, wato shi ne ainihin ƙofan da muke magana, shi ne fitina. To yaya abin zai faru? Kasancewar Umar ɗan Khattab a cikin al'umman Annabi fitina ce? Wani aƙida ce ta yan Shi'a, ba aƙidar musulunci ba ne. To me ake nufi da wannan? Ana nufin sanadiyan kashe Umar ɗan Khattab to za a buɗe ƙofan fitinan da babu mai rufe ta har a yi tashin alkiyama. Kuma abin da ya faru kenan. Domin kowa ya riga ya sani Umar ɗan Khattab ɗaya ne daga cikin masu daraja a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabi ne mai daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya ambaci Umar ɗan Khattab ɗaya daga cikin mutane 10 waɗanda aka yi musu albishir da gidan aljanna. Ko ba haka ba ne? Hadisi ya tabbata. Sa'annan kuma hadisi ya tabbata manzon Allah ya yi bayanin cewa idan Umar ɗan Khattab ya kama hanya ko ya shiga hanya yana tafiya, to idan shaiɗan ya sako hanyar ma zai fita. Saboda me? Saboda Umar ɗan Khattab yana kan wannan hanya. Wannan ba daraja ba ce? Daraja ce mai girma, don babu wanda ya samu wannan daraja duk duniya sai Umar ɗan Khattab. Sa'annan kuma daɗin daɗawa, manzo Allah ya tabbatar da cewa a cikin al'umma akwai mutanen da idan suka yi magana suka yi hasashe, sai wannan hasashe ya tabbata kamar yadda suka yi. Ba irin hasashen shafewar rana na awa kaza kuma sai ga abin ya faru ɗan feret ko kuma wani ɗan fit. A'a, su waɗannan idan suka yi hasashe saboda ilhama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake musu na gaskiya, to da abin da suka yi hasashensa sai ya kasance kamar yadda suka faɗa. Kuma ɗan Umar ɗan Khattab yana ciki kamar yadda manzon Allah ya ambata. Ɗaya daga cikin waɗanda a dalilinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi waɗanda suka dace sak da irin shawarin da suka bayar. Umar ɗan Khattab shi ya ce wa maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matanka suna fita babu hijabi kuma ana iya gane su, ya kamata matanka su rinka fita da hijabi don su bambanta da sauran matayenmu. Lokacin ba a saukar da ayin hijabi ba. Ya ba da shawari wa Annabi. Da ya ba da wannan shawara, kawai daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya ya ce duk mata ma su rinka sanya hijabi yayin da za su fita. Kaga kenan ya ba da shawari, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya goyi bayansa.
Sa'an nan kuma lokacin da manzon Allah ya zo dab zai yi ɗawafi, bayan ya gama ɗawafi sai Umar ɗan Khattab ya ce ai ya kamata idan za ka yi sallan nan bayan ɗawafi to ka yi a ainihin makamu Ibrahim. Shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kaga yayi da ce kenan, ya ba da shawari kafin a saukar da aya, sannan kuma sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya tabbatar da abin da ya faɗa.
Sannan ka dubi asra Badrin, ya ce wanda aka kama su fursunonin yaƙi na ainihin Badar, abin da ya kamata a yi musu shine gaba ɗaya duk a kakkashe su a gama da su. Waɗansu suka ce a karɓi fansa, wasu suka ce a ƙyale su ko a yi musu baiwa, a sake su su kama hanya su tafi abinsu. Tunda Allah ta'ala ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fida'a hatta tada alharbu awzaraha. To amma da Allah ta'ala ya saukar da aya bayan an karɓi fansa a wajen fursunonin yaƙin Badar, sai Allah ta'ala ya ce me yasa da ba kashe su ba, da jini bai malala a bayan ƙasa ba, shin abin duniya ake so? Ai abin da ke wajen Allah ke fi muhimmanci. Saboda haka sai Allah ta'ala ya goyi bayan shawaran da Umar ɗan Khattab ya bayar radiyallahu anhu. To ai kaga mutum ne mai daraja. Kuma manzo Allah ya ce Abubakar wa Umar sayyida kuhuli ahli aljanna min al-awwalin wal akhirin illa an-nabiyyin wal mursalin. Yace Abubakar da Umar su ne shugabannin dattawan gidan aljanna. Kaji inda ake dattawa na gaskiya, shugabannin dattawan gidan aljanna, sayyida kuhuli ahalil janna, shugaban dattawan gidan aljanna, min al-awwalina wal akhirina, tun daga mutanen farkon duniya har ya zuwa na ƙarshen duniya, illa nabiyina wal mursalin, banda annabawan Allah da manzanni. Domin duk matsayinsu da darajansu bai kai na annabawan Allah da manzanni ba. Kun ga inda ake samun tsari kenan cikin Kur'ani ko hadisi. In aka tashi ba da daraja wa mutum ba a shallake shi, ya je ya shallake annabawa da manzanni, har a ce ga wani waliyi wanda ya fi annabawa kaza, ko ga ainihin wani waliyi ya fi ainihin manzanni kaza. Ina, wannan rashin tunani ne. Babu wani waliyin da zai zo a ce ya tsallake annabi, balle ma ya tsallake manzo. Kai, ba ma zai tsallake sahabin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun daga shi wannan hadisi yana ce maka Abubakar wa Umar sayyida quhuli ahlil janna min al-awwalina wal akhirin illa an-nabiyina wal mursalin. Kuma Anas dan Malik ya ruwaito wannan hadisi, Abu Juhaifa ya ruwaito wannan hadisi, Ali bin Abi Talib ya ruwaito wannan hadisi, Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito wannan hadisi. Malamai da dama sun fitar da wannan hadisi a cikin littafansu. To shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rasu, Umar dan Khattab radiyallahu an yayi ruwa yayi tsaki wajen goyon bayan Abubakar ibn Abi Quhafa akan ya zamo khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda a lokacin Umar ɗan Khattab ya hango cewa Abubakar shi yafi kowa muhimmanci kuma shi yafi kowa daraja, kuma haka ne. Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an ya shekara 2 yana khalifanci. To da ya shekara 2 yana khalifanci, lokacin da ya kusa rasuwa ko da ya ga muraran cewa zai bar duniya, to sai ya naɗa khalifa Umar ɗan Khattab ya ce ya ainihin gaje ki a khalifancin musulunci, domin yana ganin shi ya fi cancanta. Kuma annabi ya riga ya faɗa bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin. Shi yasa Ahlus sunna wal jama'a suka ce sun yadda da zaɓen Abubakar radiyallahu anhu da ya zaɓi Umar ɗan Khattab. Idan kai ka zo ka ce wannan zaɓe bai yi ba, to ya kamata a ce matsayinka ya fi na Abubakar, ba kuma zai taɓa yiwuwa ba. Ko matsayin mahaifinka ya fi na Abubakar, wannan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko kuma a ce matsayin wane ne naka wanda kake gadara da shi ya fi na Abubakar, wannan ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Don na gaba ya yi gaba, na baya sai tsintan hula, kamar yadda Hausawa suke faɗi. Saboda haka aka shugabantar da Umar ɗan Khattab. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi ya shekara wajen 10 yana kalifanci.
To amma a ƙarshe sai aka samu matsala. Akwai wani yaron Al-Mughira bin Shuba wanda yake shi ba musulmi ba ne, yana ɗaya daga cikin majusawa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shine ya yi sanadiyan kashe Umar ɗan Khattab. Ko ma shi ya kashe shi da kansa da hannunsa. Saboda me? Saboda Umar ya ba shi dama ya zo birnin Madina yana aikace-aikacensa. Don a wancan lokaci wanda ba musulmi ba, ba a ba shi dama ya shigo birnin Madina sai da dalili. To saboda shi kafinta ne kuma haddad ne, bi ma'ana makeri ne, ya iya abin nan ayyuka iri daban-daban. Sannan designer ne, tun an ce na kashi ne, shine designer wanda yana iya tsara abu. Saboda haka yana samun kuɗi mai yawa. Sai aka ce to ya shigo ya yi wannan aiki, sannan kuma ya rinka ba da haraji ma ainihin shugabansa. Sai ya ce harajin ya yi masa yawa. Ya zo ya samu Umar ya yi masa magana. Umar ya ce ai abin da aka ɗora maka bai taka kara ya karya ba, saboda haka ka je ka yi haƙuri ka ci gaba da abin da za abin nan aikin da kake yi. Kai da kake ce saboda tsaban ƙwarewanka za ka yi abin da zai iya sarrafa iska ma, iskan da take yawo. Eh, kun ga kenan tun a wancan lokaci akwai masu tunanin wani abu. A yanzu akwai na'urorin da suke sarrafa iska. AC ma yana ciki, ba sarrafa iska yake yi ba, ya baka mai zafi ya baka mai sanyi. Sannan kuma akwai dryer, shi ma ba sarrafa iska yake yi ba, wanda idan aka wanke kayan aka sa shi a ciki sai ya busar da shi, ko kuma a busar da kai ko wani abu makamancin wannan. Sai ya ce ka je ka ci gaba. Shi ke ashe mutumin wato abin bai masa ba. Saboda haka sai ya ce to zan aikata maka, akwai wata na'ura wanda zan yi ta, wanda idan na yi maka to mutane sai sun rinka ba da labari, wato sai an daɗe ana ba da labari, sai an rubuta cikin tarihi. Shi kalman da ya faɗa masa kenan. To saboda wancan ƙwararre ne, ai kalman da ya faɗa masa za a ɗauka cewa wata na'ura zai masa wanda duk duniya babu ita. Ashe shi Umar ya fahimci abin da mutumin yake nufi. Ya ce yanzu ba mamaki wannan yaron fa wato ya mun gargaɗi ne, ya mun kashedi, ya mun kashedi, zai ɗauki mataki a kaina. Duk yadda kake a rayuwa kada ka kuskura ka zamo ƙidahumi, wato ka rinka fahimtar al'amura yadda suke. Shi ya fahimci abin da ake nufi, ko da yake waɗansu malaman tarihi suna bayanin cewa ya haɗa da mafarkin da yake yi da ya yi ne. Shi ya kasance mazaje suna jin kwarjininsa ƙwarai da gaske, suna tsoronsa. To sai gashi ya yi mafarki wani zakara kawai ya zo ya caccan kwaɗe shi. Ka san kuwa kana zaune a ce zakara ya zo da tsinin bakinsa ya cakke ka ya sake cakkanka, to fa yana ganin arhankali. Wani zakaran ko ka kore shi ba zai tafi ba, sai ka tashi ka yi kyakkyawan barazana sannan ya gudu. To shi da mutane suke jin tsoronsa suna ganin girmansa, amma sai ga zakara ya zo ya cece kwaɗe shi. Sai ce lalle wannan alama ce wanda take gwada cewa rayuwa ta kare a duniya. To kaga mutane masu faɗakuwa kenan, masu lura da waɗansu abubuwan da suke gudana. Kai ma idan ka lura da wannan ko ba komai zai sanya ka ka shiga taitayinka, za ka rinka gyara al'amuranka, za ka yawaita istighfari da tuba da ainihin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ashe wannan bawan Allah kawai ya shirya wata wuka mai baki biyu, wanda ya zo ya samu Umar yana sallah. Ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da labari yake cewa yana sahu na biyu a ranar da aka soki Umar da wannan wuka mai baki biyu. Ya ce yana sahu na biyu, ya ce abin da ya hana shi tsayawa a sahu na farko, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata cikin Fathul Bari, ya ce shi ne Umar ɗan Khattab shi ya kasance idan aka zo aka gyara sahu na farko to baya yin kabbara sai ya lura ya ga wanda ya gaba ko wanda ya baya. Dama akwai bulaliyarsa, duk wanda ya gaba ya ɓata sahu to sai ya ɗora masa. Na ce wai, na ce da Umar yana nan yana zaga waɗansu masallatai a yanzu inda kowa yake tsayawa yadda ya ga dama, to duk garinka za ka ji bulala. Domin saboda wanda yake sama da kai ko ɗan uwanka dattijo shi zai ɗora maka bulala. Ai ba yaro ba ne, ba yaro ba ne. Saboda haka in dai kana son ka kauce ma wannan to lalle sai ka bi tsari. Ya ce to sai ya koma shi ya tsaya a sahu na biyu, saboda wannan wato Umar ɗan Khattab yana da kwarjini ƙwarai da gaske. Ya ce to ranar da suka zo ya tsaya a sahu na biyu, wanda za su tsaya a sahu na farko suka gama tsayawa, kawai sai ga wannan ya shigo ya sauƙi Umar ɗan Khattab, kuma sai da ya soki mutane 13 a bayan Umar.
Shi yasa mutane bakwai daga cikinsu aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu cikawa. Shine Umar dan Khattab duk da haka sai ya jawo Abdurrahman bin Auf, shine ya ciki ta sallah wa mutane. Bayan ya kammala sallah wa mutane, shi kuma aka ɗauke shi. To wannan wukan da aka sa masa ta yaga masa har hanji. A lokacin kuma babu operation, babu yadda za a yi a yi ɗinki. Ya za da aka mayar da shi gidansa bayan ya farfado daga suman da ya yi, aka ba shi ruwan zaki da ya sha sai ya fito ta wajen. Aka ba shi nono da ya sha ko madara sai ya fito ta ramin wajen. Sai mutane suka ce to wannan ba zai yi rai ba, ba zai daɗe ba. To duk abubuwan da zai yi a cikin waɗannan 'yan kwanaki, wajen kwanaki uku ya yi wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. To tun daga wannan lokaci da aka soki kalifan musulunci mai daraja irin wannan, to duk duniya kuma babu wanda ya tsira. Bayansa kalifofi nawa aka kashe su, ko shugabannin musulunci nawa aka kashe su, malamai nawa babu gaira babu dalili aka kashe su. To in ka dawo ɗaya ɓangaren, mutane nawa, talakawa nawa waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, aka kakkashe su. To wannan kisa ɗin ba za a fara ba, ba za a fasa ba har tashin alkiyama. Tun da aka faro ta daga kashe Umar ɗan Khattab, dama shine tamkar ƙofan da ya rufe ainihin fitina kirif. To sai aka zo aka karya wannan ƙofa. Yasa da yasa aka bincika masa, wato a bincika masa, yasa Abdullahi bin Abba radiyallahu anhuma ya ce ya bincika masa wane ne wannan kisa din. Aka je aka bincika, aka ce ai abin nan ne. Ya ce to alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya kisa na ba a hannun musulmi ba. To wajenka idan mai la ilaha illallah ne ya zo ya soki Umar ya kashe shi, shi zai zauna cikin musulunci? Zai kare da duniya lahira abin nan lafiya, sannan zai kare da lahira lafiya. To haka ma a yanzu duk wani mutum mai imani wanda tsakaninsa da Allah ya yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana ayyukan addini, wani ya zo ya kashe shi babu gaira babu dalili, to shi ma ba zai kare da duniya lafiya ba, ba kuma zai kare da lahira lafiya ba. To mutane nawa ne wanda suna sallah aka kashe su? Waɗanda suka yi kisa ba a san masu waye suka yi kisan ba. Wanda zai yi wahala mai hankali ya yi tunanin cewa waɗanda za su zo su kashe bayin Allah irin wannan, a ce su sun fi waɗannan bayin Allah daraja a wajen Allah, yana da wahala. To kaji mafarin fitina kenan. Allah ya kare mu. Saboda haka Umar ɗan Khattab shine ƙofan wannan fitina wanda za a karya ta, ba buɗe ta za a yi ba, kamar yadda Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu ya ambata cikin wannan hadisi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah duk sun ruwaito hadisin. Saboda haka duk waɗannan shimfiɗa ne akan cewa lalle duniyan nan za ta ƙare, kuma duniya za ta gurɓace, kuma kafin duniya ta ƙare to sai abubuwa daban-daban na mamaki da tsoratarwa da tashin hankali sun faru. Shi yasa sai mala ya ce min ashrati sa'a, yana ɗaya daga cikin ko kuma daga cikin alamun tashin alkiyama. To za a ambata mana waɗansu daga ciki. Ga hadisi nan, ana Abi Hurairata radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la taqumu sa'a hatta yahsira al-furatu an jabalin min dhahabin yaqtatilu an-nasu alayhi فيقتل من كل 100 99، ويقول كل رجل منهم لعلي أكون أنا الذي أنجو. Ina wannan ɗaya ne daga cikin alamu na tashin duniya. Tunda wancan ya faru an kashe Umar, daman kisan Umar maza Allah ya riga ya ba da labari. Kisan Umar da Usman bin Affan annabi ya faɗa, amma sai dai faɗan da annabi ya yi wato bai faɗa kai tsaye ba, bai fitar da abin fili ba. Kusa akwai hadisin da ya tabbata maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hau kan dutsen Uhudu, sai dutsen Uhudu ya yi motsi.
Sai ya ce ka natsu ya kai dutsen Uhudu. Ya ce waɗanda suke kanka, babu waɗanda suke kanka a halin yanzu illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ya ce babu waɗanda suke kanka sai annabin Allah. Wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai siddiqun, mai yawan gaskiya, mai gaskata saƙon Allah, shine wa? Shine Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu an. Sai maza Allah ya ce wa shahidani, da waɗanda za su yi shahada guda biyu. Su ne suwa? Su ne Umar ɗan Khattab da Usman bin Affan radiyallahu anhuma. Kuma dukansu biyu kashe su aka yi bisa zalunci. Umar ɗan Khattab, kamar yadda muka ambata, ba majuse ya kashe shi. Usman bin Affan, waɗansu 'yan tawaye gurɓatattun mutane masu mummunan aƙida su suka zo birnin Madina yana karatun Alƙur'ani suka kashe shi. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ya musu ishara a kaikaice. To bayan wannan hadisi ma akwai hadisai da dama wanda suka tabbatar da haka. To babban alama wato ta fara faruwa akan Umar, ta zo ta sake maimaita kanta akan Usman bin Affan, sa'annan kuma Aliyu bin Abi Talib shi ma an samu waɗanda suke gurɓatattun mutane miyagu masu mummunan aƙida, su ma abin da suka masa kenan. Ali bin Abi Talib a ƙasan Kufa. To shine maza Allah yake ƙara mana da cewa a wannan hadisi na Abu Huraira, Allah shi ƙara yadda da shi, ya ce lalle manzon Allah ya ce la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tsayu ba hatta ya siral furatu, har sai naharul furat, shine kogi ko ruwan furat, ya ainihin kuranye an jabalin min zahabin, yana kuranyewa to za a ga dutse ne na zinare. Mutane kuwa idan sun ga dutsen zinare sun ga kuɗi, to me za su yi? Sai kokuwa da rigima da ainihin hayaniya, saboda kowa yana son ya kwaki nasa. Wannan yana iya yiwuwa zinaren, yana iya yiwuwa lu'lu'u, yana iya yiwuwa diamond wanda ake samu cikin ruwa, yana iya yiwuwa crude oil wanda ake tonowa. Dukiya dai mai tsada wanda kowa ya samu wani babban kaso, to fa ya fita daga talauci har abada. To maza Allah yana ba da labari kafin duniya ta ƙare, sai wannan ainihin naharul furat na gefen larabawan nan ya janye, dukiya mai tsada ta bayyana. Amma wani abin mamaki, ya qatatilun nasu alaihi. Maza Allah ya ce mutane za su yi ta kakkashe junansu a kansa, a kan wannan za a yi ta kakkashe juna. To ko da ma baka je kafin ka je da nisa, nan nan kusa yanzu akan crude oil mutane nawa ke kashewa? A man fetur mutane nawa suke mutuwa? Tanka ce fa ta man fetur za ta faɗi, maimakon mutane su rinka gudu su gudu su san inda za su je su fako, sai ga kowa ya ɗebo bokitai yana son ya kwasa. A irin haka kuma sai gobara ta tashi. Wallahi sau da dama tankunan fetur suna faɗuwa garin kwasan wannan ganima ta babu gaira babu dalili, don ba halal ba ne. Garin kwasan wannan ganima irin mutanen da ake suke mutuwa suke ƙonewa, wallahi Allah ne kaɗai ya san yawansu. Balle wanda za su fasa bututu su rinka ɗibawa, balle wanda za a je ana rigima da su da kwale-kwalensu iri daban-daban, balle manya wanda za su rinka kashe junansu saboda kowa yana son ya mallaki rijiyan fetur. Za a zo ana rigingimu a kan siyasa, wannan baya son mulki, wannan ya samu mulki, domin saboda zai jefa shi cikin talauci ko zai ƙwace rijiyoyin da yake da su na ainihin crude oil.
Abinda manzon Allah ya ambata shine yake faruwa a yanzu. Mutane suna ta kashe junansu akan wannan arziki din, kuma arzikin Allah ne. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo arzikin ya ba da al'umma ne. In ya baka kai kaɗai ne, sai ya turo a gidanka, a gidanka kai kaɗai, ko a cikin ɗakinka sai ya turo maka arzikin. Amma sai gaki mutane sun zo sun yi iya mai wannan abin, sun mamaye shi gaba ɗaya. Annabi ya ce abin mamaki, fa yuqtalu min kulli mi'atin tis'atun wa tis'una. Ya ce a cikin mutane 100 da za su zo su rufu akan wannan suna ta rigima, kowa yana son ya kwasa ko kowa yana son ya ɗiba, mutum 100 idan sun zo, manzo Allah ya ce 99 duk kashe su za a yi. Mutum nawa za su tsira? Mutum ɗaya. Ai kaga in kai rating ɗin wannan by ratio, za ka fahimci cewa 99 da guda ɗaya ai baya kwatantuwa. 99 duk an kashe su akan abin duniya, akan kuɗi, akan dukiya. Mutum ɗaya ne kawai zai tsira. Shi ma wanda ya tsiran shi kaɗansa ba wai shi ya fi kowa fa daraja wajen Allah ba, a'a, kai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi ne kafin shi ma waɗansu su zo guda 100 ɗin, shi kuma ya sake faɗawa cikin 99 da za a kashe su, mutum ɗaya ya sake tsira. Wa yaqulu kullu rajulin minhum, sai ka ji kowane mutum daga cikinsu yana cewa la'alli akunu ana allazi anju, mai yiwa ni zan kuɓuta. Ana ta yaƙi, ina 99 duk kashe su za a yi. Yasa a wata ruwaya ta Abu Huraira, maza Allah ya ce faman hadara, to duk wanda ya halarci wannan wajen, to fala ya'khudh minhu shay'a. Idan kaga mutane sun ruhu akan arziki suna ta kakkashe junansu, to kada ka je wajen. Don ko kana gefe ne ma wani ya je ya karɓo ko ya ɗebo ya baka, ka zo ka tara shi, to wallahi wani sai ya biyo ka har gida ya kashe ka. Ba mu shiga wannan zamani ba, muna ciki. Shi yasa abin da ya rage ka tashin duniya kaɗan ne, abin da ya rage kaɗan ne. Allah ya sa mu cika da imani. Sai hadisi na gaba, an Huzaifa bin Asid al-Ghifari, ko da yake a nan ya ce Usayyid al-Ghifari, amma asali an Huzaifa bin Asid al-Ghifari qala, Huzaifa ibn Asid al-Ghifari ya ce itala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaina, lalle manzo Allah ya leko gare mu, wa nahnu natazakar, ya ce muna tattaunawa a tsakaninmu, muna tunatar da juna, muna tuna manya-manyan hadisan annabi. Faqala ma tazakarun, sai manzo Allah ya ce me kuke tattaunawa? Qalu nazkuru sa'a, sai sahabbai suka ce muna tattaunawa ne, muna tuna wato al'amarin tashin alkiyama. Tashin alkiyama muke tunawa, yadda za ta kasance da abubuwan da za su biyo baya. Qala, sai annabi ya ce innaha lan taquma hatta tarawna qablaha ashara ayat. Sai annabi ya ce ayya, ai alkiyama ba za ta tsayu ba, duniya ba za ta kare ba sai kun ga manya-manyan ayoyi guda 10. Saboda haka sai a shirya, za a yi lissafi. Waɗansu ayoyi kenan shine maza Allah ya ambace su. Fa zakara dukana, sai ya ambace ad-dukhan shine hayaki. Ce akwai wata rana wani hayaki zai zo duk ya mamaye duniya, yadda ka san hazo haka za ga hayakin da mutane ba su gani sosai. To malamai sun yi fassara guda biyu dangane da yau matati sama'u bi dukhanin mubin yaghsha nasa. To wannan azaba ce kamar yadda Qur'ani ya ambata, ko kuwa wata alama ce? Lalle azaba ce kuma alama ce. Yau matati sama'u bi dukhanin mubin, ranan da sama za ta zo da hayaki bayyananne. Malamai suka ce ranan yaƙin Badar kenan, ko kafin yaƙin Badar, yunwan da aka jefa wa ainihin kafirai suka wayi gari, mutum idan ya fito ga rana ta fito ta yi ƙal, Amma saboda tsaban yunwa mutum baya ganin ranar, sai yana ganin hazo-hazo. To waɗansu sun fassara wannan addukan da wannan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo musu yunwa ko za su yi imani, amma ba su yi imani ba. To kaga waɗansu sun fassara addukanu da yunwa kenan, aljo. Ka tunkirul ayn da ash-shamsi min ramadin wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Tunda dama idan hakan ya faru mutum zai iya ganin wato wani kawalwali, alhali kuma ba gaskiya ba ne. Waɗansu malamai kuma suka ce a dukan lalle yana nan ranar da za a wayi gari duk duniya ta ainihin bule da hayakin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai turo wanda yake ba san daga ina zai zo ba, domin nuna alaman cewa lalle za a yi tashin duniya. Sai dai waɗansu sun ce a ƙarƙashin wannan idan dukan ɗin ya zo zai zo ya kama bayan Allah muminai kamar mura. Ba gani wani lokaci in ka shaƙi ainihin hazo ba mura ce take kama mutum ba? To haka zai kama su kamar mura, alaman bayan Allah kenan, kuma a dalilin muran nan za su bar duniya. To waɗannan muminai ne. Amma duk wanda hayakin nan ta zo ta wuce yana nan daren da kan, to wannan yana da matsala. Wasu malamai kuma suka ce duk waɗannan fassarori za su iya shiga ƙarƙashin adduka. Sai dai abin da za mu yi fata, ko da mun kai lokacin Allah ya sa mu cika da imani. Wannan kenan. Sai alama ta biyu, wadda jala, sai dujal, wani hasabibi wanda Allah ya tsine masa ya la'ance shi. Dujal shine jassasa, wata dabba daban, ko kuwa dujal ɗin shine dujal wanda annabi ya ambace shi da ainihin sifofinsa da alamunsa. To akwai waɗansu hadisai da za su yi mana ƙarin bayani dangane da shi. To duniya ba za ta ƙare ba sai dujal ya bayyana. Kuma mazu Allah ya ce idan dujal ya bayyana ina cikin ku ni zan muku maganinsa. Idan kuma dujal ya bayyana ba na cikin ku, famru'um hajiju nafsihi, to kowa ya ji da kansa. Zai zo yana da aljanna yana da wuta, idonsa guda ɗaya ne, ɗayan ƙwallon idon ne amma kuma baya gani saboda ta ƙeƙashe ko ta bushe. Idan ya ce sama ta yi ruwa za ta yi ruwa take. Yana tafiya da arzikinsa. In ya ce Allah ya jefa muku yunwa, to duk za ku yi ta fama da yunwa. Idan ya ga dama ya jawo muku arziki kamar yadda wato ainihin gungun zuma suke yawo, to haka mutane za su rinka binsa da arziki da komai da komai. Akwai ƙarin bayani nan gaba. Amma annabi ya ba mu shawari idan mun haɗu da dujal to mu karanta ayoyin farko na cikin suratul Kahfi. Sai bawan Allah mumini, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi, babu yadda dujal ya isa wato ya ainihin murkusa shi ko ya lalata masa aqidansa. Mummunar alama ce, kuma alama ce ta tashin duniya, ta tashin alkiyama. Sannan wa nuzula Isa ibn Maryam alaihi salam, da kuma ainihin ko na yi tsallake, wa dabba, da kuma ainihin bayyanan dabba, wata dabba wanda za ta bayyana bisa ikon Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa iza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Abinda za ta rinka faɗa kenan. Wa iza waqa alqawlu alaihim, yayin da zance ya tabbata gare su za a yi tashin duniya, duniya ta ƙare kat, babu wani dogon zamani kuma bayan nan. Allah ta'ala ya ce akhrajna lahum, za mu fitar gare su dabbatan min al-ardi tukallimuhum. Wata dabba za a fitar daga cikin ƙasa wanda za ta rinka yin magana wa mutane, tana ce lalle mutane sun kasance ga ayoyin Allah ba sa sakankancewa, ba sa imani. Ya za ka ce wannan dabba tasimul mu'mina, tana alama wa mumini da ainihin wani abu mai kama da sanda a hannunta, tana dukan mumini ba zai ji ba, sai ya zama farisol. Don kaga mutum farisol da walwala da annashuwa, alaman ɗan aljanna kenan.
Idan ta yi alama ma wani kuma zai zama baki kirin. Wa amma allazina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Saboda haka wannan alama ce ta karewan duniya, alama ce ta tashin alkiyama. Allah ya sa mu cika da imani. Wato luwa shamsi min magribiha, da kuma fitowar rana ta mafaɗanta. Daman kullum rana idan za ta fito tana fitowa ta ina ne? Ta mafitanta, gabas kenan. Idan rana ta faɗi ta yamma za ta je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji ta yi sujada. Sai Allah ta'ala ya ce mata ta fito ta inda ta saba fitowa. To ran da al'amari ya ɓaci, ran da komi ya rikice, idan ta je ta yi sujada, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to yau kan za ki fito ne ta inda kika saba faɗuwa. Saboda haka za ta fito ta kofan tuba. Manzo Allah ya ce kofan tuban nan wata makekiyar ƙofa ce, ka yi ƙoƙari ka tuba tun kafin a rufe ƙofa. Kuma duk yawan mutane idan suka haɗu lokaci guda suna tuba ko suka tuba, to ba za a samu ribibin shigan tubansu wannan ƙofa ba. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansu, ba za a samu matsala akan tuban kowa ba, sai dai idan bai kiyaye ka'ida ba. To amma a ƙarshen duniya idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce rana ta fito ta wannan ƙofa, to tana fitowa za a rufe ƙofan kirif, babu kuma maganan tuba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan rai ta yi imani to la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intaziru, ku saurara. Duk wanda ya imani a lokacin Allah ba zai karɓa ba. To kaga akwai hatsari. Saboda haka rana ta fito ta yamma, wannan ya saba wa al'ada, kuma alama ce ta karewan duniya, alama ce ta gurɓacewan zamani, alama ce ta cewa duniya ta kare kaka sai tafiya. Ka tuba tun kafin wannan lokaci, Allah ya yafe mana. Sa'an nan sai wa ya'juj wa majuj wa salasata khusufin, kasfin bil mashriq wa kasfin wa nuzuli Isa ibn Maryam alayhi salam wa ya'juj wa majuj wa salasata khusufin, khasfin bil mashriq wa khasfin bil maghrib wa khasfin bi jazirati al arab wa akhiru dhalika narun takhruju min al yaman تطرد الناس إلى محشرهم. زاد في رواية وريح تلقي الناس في البحر. Saboda lokaci yayi, a nan ya kamata mu tsaya. Ci gaban wannan darasi sai darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and